Majalisar Wakilan Najeriya ta ce akwai tsoratarwa a yawan ciwo basukan da ake yi a ƙasar. Gwamnatin Tinubu ta umarci da a aike da ƙarin dakaru da jirage marasa matuƙa domin yaƙi da 'yan ta'adda. Bayer Leverkusen ta naɗa sabon koci bayan sallamar Erik ten Hag. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Abbas Tajuddin ya bayyana damuwa kan yadda basussukan ƙasar ke ƙara hawa, yana mai gargaɗin cewa sun riga sun haura iyakar da doka ta ƙayyade, kuma hakan na barazana ga ɗorewar tattalin arziki. Yayin da yake jawabi a Abuja, Abbas Tajuddin ya buƙaci a gaggauta kawo sauye-sauye wajen tsarin ciwo bashi da kuma saka idanu yadda ya dace. A watannin farko na shekarar 2025, jimillar basussukan da gwamnati ta ciwo sun kai naira tiriliyan 149.3, wanda ya daidai da kusan dala biliyan 97 na Amurka. Wannan ya nuna ƙarin yawan bashin daga naira tiriliyan 121.7 a bara, abin da ke bayyana irin saurin da nauyin basussukan ke ƙaruwa. Kansila mai wakiltar mazaɓar Kinkiba da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, Sanusi Hashim, ya naɗa masu bashi shawara ta musamman guda 18. Tare naɗin mataimakan nasa ya samu halartar masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, sarakunan gargajiya da kuma sauran al'umma, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cewar kansilan, ya ɗauki wannan matakin ne domin ƙarfafa shugabancinsa, sannan ya zaɓo su ne dogaro da irin gudunmuwar da suke badawa wajen ci gaban yankin da yake wakilta. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya sanar da umarnin shugaba Tinubu na tura ƙarin sojoji da jirage marasa matuƙa domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Kashim Shettima ya bayyana haka ne a cikin saƙonsa na jaje ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Borno bayan harin da 'yan ta'adda suka kai yankin Darajamal da ke ƙaramar hukumar Bama, wanda ya sanadiyar rasa rayukan sojoji da kuma fararen hula. Mataimakin shugaban ƙasar ya tabbatarwa da al'umma cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da ba su goyon baya a yaƙin da jihar ta Borno ke yi da matsalar tsaro. Kazalika ya jaddada shirin gwamnatin shugaba Tinubu na duba yiwuwar kafa 'yan sandan jihohi domin ƙara daidaita lamuran tsaro a faɗin ƙasar. Sojojin Brigade ta 12 da ke Lokoja, jihar Kogi, sun hallaka wani kasurgumin kwamandan 'yan bindiga mai suna Kacalla Bala tare da waɗansu mutane guda biyar a jihar. Mai magana da yawun rundunar, Laftana Hassan Abdullahi, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a Lokoja, babban birnin jihar. Ya ce aikin da ake gudanarwa mai taken Eguwa A Tight 2, wanda ya gudana daga ranar 1 zuwa Juma'a 5 ga watan Satumba 2025 a jihar Kogi, ya samu nasarori da dama, ciki har da kashe 'yan bindiga da kuma ceto mutanen da aka sace a yankunan da abin ya shafa. Mai magana da yawun rundunar ya ƙara da cewa dakarun sun kwato kayan aiki da suka haɗa da bindigogi ƙira gida guda biyar da babur guda ɗaya da wayoyin hannu guda biyu da kuma mazagin bindiga AK-47 ɗauke da harsasai 20 na 7.62 mm. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta ƙasar Jamus ta sanar da naɗin tsohon kocin ƙasar Denmark Kasper Hjulmand a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar domin maye gurbin Erik ten Hag, wanda aka kora bayan wasanni biyu kacal a gasar Bundesliga. An baiwa Hjulmand kwantiragin ne har zuwa shekarar 2027. Naɗin nasa ya kawo ƙarshen makonni biyu na rikice-rikice a Leverkusen, inda aka kori tsohon mai horar da Manchester United Ten Hag a ranar 1 ga watan Satumba bayan wasanni biyu kacal a sabuwar kakar Bundesliga. Ten Hag ne ya maye gurbin Xabi Alonso, wanda ya jagoranci Leverkusen ta lashe gasar Bundesliga da kuma kofin ƙalubale a kakar wasa ta 2023 da 2024, wanda shine karo na farko da ƙungiyar ta taɓa lashe kofin Bundesliga kafin daga bisani ya koma Real Madrid. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Wakilan Najeriya ta ce akwai tsoratarwa a yawan ciwo basukan da ake yi a cikin ƙasar. Gwamnatin Tinubu a Najeriya ta umarci da aiki da ƙarin dakaru da kuma jirage marasa matuƙa domin yaƙi da 'yan ta'adda. Bayer Leverkusen ta ƙasar Jamus ta naɗa sabon koci bayan sallamar Erik ten Hag. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.